Haka shine tsarin ku. Ba malami sai dan ƙungiyar ku, ba masani sai dan ƙungiyar ku, ba wanda ya san sunnan manzon Allah sai dan ƙungiyar ku, ba mai biyayya ga annabi sai dan ƙungiyar ku, wanda kuma duk waɗannan ayyuka kun barranta da su. Ba ku san Allah ba, ba ku san manzon Allah ba, kwa ba da haƙoƙin manzon Allah. Kun siyasantar da addini, duk duniya tana ganin al'amarin da ta sa yau sai ɗan siyasa ya yi maka wa'azin da ya fi na malami, saboda malinta malamai sun watsar da mutuncinsu, sun zubar da martaban malinta kwata-kwata. Ba a ganin kimar malamai yau a ƙasar nan. Da tare da ƙanƙanta shekaruna mun san cewa akwai layukan da layukan malaman da takalmi ma ba za a saboda mutunta malamai, saboda girmama su. Malami a unguwa shi kadai in ya faɗi magana, duk yara da samari, maza da mata, za a yi iltizami, a yi biyayya abu wannan saƙon na malamai. A yau duk an san cewa malamai wannan darajojin da Allah ta'ala ba su, kuma ƙungiya ɗaya ce tak ta taka rawar gani wajen taɓarɓarar da al'umma da rusa tarbiyyar musulunci a cikin al'umma, ita ce wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunnati, ko in ce wa Iqamatin Naira. To wannan mutumi shugaba a cikin su ɗin nan ya yi maganganu waɗanda suke ba su dace ba akan wannan dambarwa, wanda ma mafi yawancin maganganun ƙarya ne, mafi yawanci ma abun kunya ne wanda bai kamata a same shi a gare su ba. An taɓa ganin Bawahabi da kare janabin manzon Allah da dafa
Ya ishe mu aya. Ahlus sunna ai gaba ɗaya su ne waɗanda suka fito don ba da kariya da irin waɗansu abubuwa da aka riƙa kawowa ana jingina shi da manzon Allah, alhalin ƙarya ne. Dole sai an dubi Alƙur'ani mai ya ce.
To, kun ji dai ya ce Ahlus sunna su ne masu bawa annabi kariya. Su ne ba su ba annabi. Wannan magana ma ba ya kamata ka yi wa kanka dariya da ita ba. Amma dai bara mu yi wani abu da Bahaushe yake cewa waiwaye adan tafiya. Al'umma ku tuna, ku tuna malaman salafiya, ku tuna malaman izala a wannan ƙasa. Wai menene abin da suke korewa annabi? Menene abin da suke karyata wanda aka jingina annabi? Bara mu fara dai da abin da muka sani kuna waƙa akan shi, malaman ku suna gaya wa annabi. Misali yanzu da ko Yahaya Haifan. Ya Haifan muna da audience wanda yake cewa Annabi Muhammadu wal iyazu billahi yake cewa ba shi da albarka. Yace ka tsaya ma kana cewa Allah ya maka albarka annabi, ya ce babu zancen wannan. Wannan malamin ku ne, a ƙungiyar ku yake, dan mazhabin ku ne, shi yake gaya annabi wannan magana. Har za ku yi magana kare annabi? Ɗauko Malam Jafar marigayi, me ya faɗa akan ƙauna annabi? Cewa shi a gaya masa kaf cikin Qur'ani bai ga ya ayyuhal ladzina amanu musu annabi ba, bai gani ba. Wacce aya ce ta so ta ce a so annabi? Babu. A mafhumul mukhalafa ma kenan zancensa a mandiki yana nuna cewa kenan tunda ba ayar da ta ce ya ku mu'mini ku so annabi, kenan ba wajibi ba ne san annabi. Wannan malamin ku ne faɗa. Duk haddasa da kuke ce, ɗauko cikin malaman ku marigayi Idris Dutsen Tanshi, me bai gaya wa annabi ba? Cewa yayi su ku ba kwa buƙatan taimakon annabi, ba kwa buƙatan agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma a lokacin da sunna take tabbatar mana cewa har annabawa suna neman agajin manzon Allah, me kuke karewa annabin in ba kazanta annaba da aibata annaba da mayar da annabi kankani a cikin al'umma? Kuna da wani abu in ba wannan ba? Kuma wannan waƙi ne yake tabbatarwa duk mabiyinku ya raina annabi. Waɗancan kuma da kuke zagi duk mabiyansu masoya manzon Allah ne. Kalma ɗaya ɗan kasa ta tarenin annabi mutum zai ji gizau, zai ji bai ji daɗin ta ba. Amma kufa sannan a cikin malamanku ne har yanzu aka samu waye wani something yalwa ɗin nan mai cewa wai Annabi Musa alaihi salatu wasalam wai yayi zigidir, wannan tatsuniyar da take cikin hadisi cewa wai yayi zigidir dutse ya ɗauke rigar shi yana bi sau bi hajar sau bi hajar sau bi hajar, yace annabi ne ba da wannan labarin, wanda wannan dutse sai da ya ja shi da ya daure gasa ya kai shi har cikin wai al'umma Banu Isra'ila, wai suka gan shi tsirara, suka kalli al'aura sul iyazu billah, suka tabbatar da cewa shi ba adar ba ne, babu abin da suke cewa gwaiwa a tare da shi. Sannan wai wannan shine faɗin fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Bayan ga sababin saukar ayat tatacciya mai kyau, sun zargi Annabi Musa shi ya kashe dan uwansa Annabi Harun, Allah ya dawo da gawarsa ta.